Ina son ku gane, yau da yawa abin da ya kai matasan mu sata kenan. Idan ya ga wani da fallelan gida, sannan gashi da wani katon mukami a gwamnati, amma sai gan shi da furfura, sai ce kai, shi wallahi ba zai jira sai furfura ta zo mai ya samu irin wannan ba. So yake a irin waɗannan ƙananan shekarun ya samu irin wannan mukamin. Wanda da yawa su ma kuma waɗanda ake kira dattawa da manyan gwamnati a yau ba su fahimci wannan hakikar ba. Kullum suka zo suna magana youth empowerment, samarwa da matasa aikin yi, sai ka ji suna magana tela, sassaƙa, ɗinki da artwork, a yi wa tsintsiya, a yi wa mafici saƙa da sauransu, a je a siyar ₦30, a ɗauki ₦10 a sake siyo. Wannan irin motar taka, waɗannan yaran anguwarku da suke taruwa akan kwana, irin ta suke so su hau. Wannan irin gidan naka, waɗannan irin kuɗin da suke a account ɗinka, irinsu suke so. Kuma kullum cewa suke Allah ya kiyaye musu a ce sai sun tsufa kamar ka ne za su samu irin wannan. Na haka in suka rasa yadda za su yi, za su biyo da daddare su kashe ka su karɓi naka. Duk menene ka haka? Rashin haƙuri, rashin tarbiyya. Ko an fahimta, jama'a? Saboda haka wallahi musulmi suna da matuƙar buƙata Alƙur'ani. Ista'inu bi.